السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 10 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na biyar kenan na shida ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya da ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya. Yau huɗu ne ga wata yau? To huɗu ga wata kenan, huɗu ga watan 11. Je ne idan ba manta mun tsaya ne ƙarshen aya ta 143 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi aya ta 144. Kafin haka akwai maganganu guda uku. Magana ta farko, magana da na ci bashin tafin shekaran jiya dangane da yin alkunut, wato domin yin la'anta ga waɗansu waɗanda suke cutar da musulunci ko da maganganunsu ko da ayyukansu. Mun karanta hadisi cikin Sahih Muslim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rinka yin irin wannan alqunut ga waɗansu mutane a da, ya rinka kama sunayensu yana la'anta su a cikin sallah, domin saboda suna cutar da musulmai, suna ƙoƙarin cutar da addinin musulunci. Garshe Ubangiji da Allah ya saukar da aya ta laysa lakum min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun, wadda ta zanto ita ce ta hana shi ci gaba da irin wannan alqunut. To da haka sai malamai suka yi saɓani dangane da matsala a yau, idan mun samu wani na cutar da addinin musulunci, shin ya halatta mu sa shi a cikin alqunut ko ma cikin kowace irin addu'a mu ambaci sunansa ko bai halatta ba? Da yawa daga cikin malamai magabata suka ce bai halatta ba ka ambaci sunan mutum da sunansa, amma ya halatta a cikin rububi, a cikin taro, ka ce ya Ubangiji ka karya ka la'anci duk masu faɗa da addinin musulunci, ya Ubangiji ka karya ka la'anci duk masu cutar da al'ummar musulmai a duk inda suke. In ka faɗa haka a cikin sallah ko a wajen sallah, wannan ya halatta. Amma ka ambaci mutum da sunansa shine ba za ka ba, tunda manzo Allah na ambaton waɗansu da sunayensu kuma an hana shi. Ina fata an fahimta. To wannan shine yafi dacewa da daidai. Duk wanda za a la'anci shi da la'anci shi cikin rubi, amma ba za a kama sunan mutum ba, domin shari'a a hannun Ubangiji subhanahu wa ta'ala take. Ta iya wa ka la'anci mutum ka ambaci sunansa a yau, ka la'ance shi gobe kuma ya shiryu yana waɗansu ayyukan musulunci sama da naka. Ina fata an fahimta. Shi yasa cikin irin waɗanda manzon Allah ya ambaci sunayensu akwai waɗanda sun musulunta daga baya. Shine hikimar ana yin addu'a din game da su. Ina jin ba sai na tsawaita ba. Na biyu kuma wannan yana neman ƙarin bayani ne dangane da alqunut da ake karantawa na wuturi, cewa ka taɓa yin bayani, yana nufin ni ka taɓa yin bayani a wani lokaci da ya wuce a baya cewa idan an tashi karanta alqunut a cikin wuturi bai dace ba limami ya rinka rera shi wajen karanta addu'o'in yadda yake rera ayoyin alqur'ani. To ina neman ƙarin bayani game da haka, abin da ya faɗa kina a cikin tambayarsa. Wato shi alqunut iri biyu ne. Akwai alqunut na nawazi, wata musiba ta sauka a ƙasa. To irin wannan alqunut din ana yin shi a dukkan salloli guda biyar, kuma lokacin yin shi shine bayan limami ya dago daga ruku'i a raka'a ta ƙarshe kafin ya tafi sujada. A lokacin zai daga hannu sama yana addu'a a bayyane, ko da sallar da aka yi ta ko ta azhar ce ko ta la'asar masu karatun sirrance, zai rinka yin addu'a din mamuna cewa amin. Wannan shine alqunut na nawazil, idan wata musiba ta sauka a ƙasa ko wata annoba ta sauka ko ana jin tsoron saukar ta, an ga alamunta, ya halatta a irin wannan alqunut. Amma alqunut wanda ake na wuturi, shi kuma ana yin sa ne a raka'a ta ƙarshe ta wuturi, kuma lokacin yin sa shine bayan liman ya kammala karatu na sura a raka'ar kafin ya tafi ruku'i, lokacin zai daga hannu yi wannan addu'a din. Shi alqunut na nawazil wanda muka gama bayanin sa ɗazu, Ba yi da wata siga da aka iyakance cewa ita za ka yi amfani da ita lokacin da ka zo yin alkunut din. Za ka karanta addu'an ne gwargwadon buƙatar addu'ar, wace musiba ce ta taso, wace matsala ce ta taso, wadda ta dace da wannan zamani ita za ka furta, ba iyakance maka kalmomi da za ka yi amfani da su ba. Amma alqunut na wutiri wanda ake yi a cikin Ramadana, to shi kam kamar yadda na faɗa akan yi tun kafin a je sujada, bayan ka kammala karatu kafin ka tafi ruku'i, ba ma sujada ba. To wannan manzon Allah ya koyar da ɗaya daga cikin jikokinsa kalmar Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait wa qini sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alayk. Kalmomi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar kenan. A wata riwaya akwai dan ƙarin waɗansu jumlolin uku ko huɗu ko na makamancin haka, amma dai takaitacce ne ƙwarai da gaske. Shine kalmomin da mutum ke amfani da su lokacin da zai karanta wannan alqur'ani. Kuma tunda addu'a ce, mutum ba zai karanta ta ba tsarin da yake karanta alqur'ani, tunda alqur'ani manzo Allah ya yi umarni a yi tazanni da shi. Yace laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, baya cikin mu wanda duk baya rera qur'ani. Wato ba a so ka karanta alqur'ani da yaranka da harshen ka, sai dai ka karanta shi da larabcin sa, tunda Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Qur'ani ne da aka saukar da shi da harshen larabci. To haka a cikin alqunut ko yau za ga abubuwan da mutane suke yi suna da yawa, in ma dai ya kasance an ƙara kalmomi da yawa har ma mutane sun kasa bambance ina ne daidai inda manzo Allah ya koyar, ina ne ƙarin kalmomin da suka shigo ciki, ko kuma rera shi irin yadda ake rera karatun alqur'ani, sai da idan kana daga nesa in ba dan kalmar Allahumma Allahumma da take maimaituwa ba, ba bambanci tsakanin addu'o'in da karatun alqur'ani, wanda wannan kuskure ne. Ba a rera addu'a, qur'ani ne kadai ake rerawa. Ko da hadisin manzon Allah ba a rera shi wajen karatun sa, don ba a yin tilawa, alqur'ani ne kadai yake wa wannan. Ina fata an fahimta. Sannan kuma a cikin kalmomin wani lokaci mutum yakan samu kansa cikin kalmomin da ba su dace yi wa Allah magana da su ba, kamar yadda na faɗakar zaka ji mai addu'a na cewa Allahumma la tada lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, ma'ana ya Ubangiji kar ka bari mu bar wannan wajen sai kai mana gafara. Ba a yi wa Allah haka cikin addu'a. Yana daga cikin rashin ladabi ga Allah ka ce masa ya Allah kar in bar nan sai kai mun gafara, kar rana ta faɗi sai kai mana gafara. Sai dai ka ce ya Allah kai mana gafara, ya Allah ka duka mu. Allah ya zaɓi lokacin da ya dace da shi, da ayyukan suna tafiya ne da irada ta sa, fa'alu lima yurid, ba mai tilasta shi. Idan ka ce kar kai mun gafara kafin in bar nan gurin, kar kai mun gafara kafin rana ta faɗi, kar kai mun gafara lalle, a'a wato kar ka bari rana ta faɗi ka kai mun gafara ba, kar ka bari in bar nan ba kai mun gafara ba, ma'ana mutum yayi abin da ake kira al-i'tida a cikin addu'a. Waɗannan bayanai da waɗansu makamantansu babban malami Bakar Abu Zaid ya yi bayani a cikin su gamsashe game da du'a khatmul Qur'an da kuma al-qunut, duk ya yi illace tafiya akan waɗanda suke masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Babban malami ne a ƙasar Saudiya, yana ɗaya daga cikin limamai a haram. Daga baya kuma wani uzuri ya sa ya bar limanci. Da haka dai wannan shine yafi dacewa da sunna, lokacin da liman zai karanta wannan addu'o'i ya kasance karanta addu'a ya Allahumma hadini fi man hadayt wa afini fi man afayt wa tawallani fi man tawallayt, ko Allahumma hadina fi man hadayt, ina ganin shi tare da mutane ne. Ya karanta su yadda ake karatu, amma ba rera ba, ba rera wa yadda ake rera karatun Alqur'ani ba. Wannan abu na uku shine wannan atamfa da wani bawan Allah ya zo mun da ita, wadda atamfa ce ake sayarwa mata a kasuwa amma kuma da bismillah a jikinta. Domin duk wanda ya ga abin da na buɗe nan wurin zai iya karanta cewa lalle an rubuta bismillah. To ko shakka babu wannan abu ne mai muni ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata diloli din da suke sayo atamfofi suna sayarwa mutane su rinka tantance wani kamfanoni za su sayo atamfa a wurin. Ba kowane design kawai aka yi ba, ko an sa sunan Allah ko an rubuta sunan manzon Allah ko wata aya ta Alqur'ani za a rinka kaiwa ana bai al'ummar musulmi. Don wulaƙanta Alqur'ani ridda ne, fita ne daga cikin addinin musulunci. Kafirai za su so su yi irin waɗannan atamfofin su rinka ba mu muna sawa don mu taya su wulaƙanta addinin mu, don mu taya su cin mutuncin ayoyin Alqur'ani da hadisai na manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin wannan atamfar hukuncin ta idan an same ta sai a tattara ta sai a kona ta, don bai halatta a sawa, bai halatta a yi labule da ita ba, dan labule da ita ma wulakantarwa ne. Bai halatta ba a yi matashin kai da ita, bai halatta ba a yi kulo da ita, ballantana kuma ce za a yi tufafi a zauna a kai. Irin wannan idan an same ta hukuncin ta a cikin addinin musulunci shine a kona. Dukiyar da aka yi hasara Allah zai mayar maka da abin da ya fi alkhairi.
Sama da kace ka sa ka wulaƙanta ayar Alqur'ani, ka ci moriyar dukiyarka, amma kuma wutar jahannama tana jiran ka. Allah ya tsare. Na ce abin da muka tsaya akan sa aya ta 143, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 144. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Ubangiji ce wa ma Muhammadun illa rasulun. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba kowa ba ne ba shi face manzo. Kad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe kafin sa. Ma'ana sifar da take tattare da shi sifa ce ta risala, manzo na Ubangiji. Ba ya da wani ɓangare na siffa ta ilahantaka, ba ya da khasa'is daga cikin khasa'is na rububiyya. Ballantana a ce ba shi iya yiwa ya mutu, ballantana a ce ya fi ƙarfin waɗansu ababe da ake kira al'awaridul bashariyya ta haukansa. Mutum ne shi wanda Allah ya keɓance shi da risala. To tunda mutum ne, ababen da ke iya samun mutane na iya samun sa: ciwon kai, zazzaɓi, mura, mashako, barci, yunwa, kishirwa, gajiya. Sannan kuma zai iya yiwa ya mutu, kamar yadda manzanni da suka gabace shi ire-iren waɗannan al'amura sun shafe su kuma sun mutu sun shuɗe. Da haka a yau idan aka ce Allah ya karɓi rayuwarsa ko idan aka ce ya mutu, wannan ba shi ne farau ba cikin manzanni, domin siffar da Allah ya ba su siffa ce ta manzanci, wahayi, iyar da wahayin ga mutane, ba wai siffa ce ta dawwama dindindin wanda ba mutuwa. Na ba ku fahimta ka. Ma'ana dai wannan aya mayar da martani take dangane da waɗanda suke ganin yaya za a ce annabi ya mutu. A lokacin yaƙin Uhud, bayan kura ta rincaɓe, faɗa ya yi faɗa, rikici ya yi rikici, ba a kansa an karya masa haƙori, kura ta turnike, waɗansu ma sun gudu cikin waɗanda ake ganin jarumai ne mafaɗata. Cikin mutum 700 waɗanda suka yi ragowa tare da annabi suka kewaye shi, mutum 10 ko 12. Kaga faɗa ya yi faɗa kenan, rikici ya yi rikici. Shi Abu Sufyan ya zo yana cewa a fil qawmi Muhammad, yaya Muhammad na cikin ku? Manzo Allah ce la tujibuhu, kar ku ba shi ansa. Yace a fil qawmi ibn Abi Quhafa, dan gidan Abu Quhafa yana nan? Manzo Allah ce la tujibuhu, ku banza da shi, kar ku ba shi ansa. A fil qawmi Umar Ibn al-Khattab, shin Umar dan Khattab na nan? Manzo Allah ce la tujibuhu, ku shiru. Sai Abu Sufyan ya ce ku ce law kanu ahya ala ajabu, ya ce da an kashe su da suna da rai da sun bani ansa. Daga nan sai daga hannu ya ce a'al hubal, u'ul hubal. Sai manzo Allah ce ku ba shi ansa. Yana cewa u'ul hubal, ɗaukaka ta tabbata ga hubal, gunkin su kenan. Ma'ana yana ganin nasarar nan hubal ne ya kawo muku. Daukaka ta tabbata ga hubal, manzo Allah ce ku ba shi ansa. Sai suka ce me za mu ce? Yace ku ce Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Sai sahabbai suka faɗa Allahu a'la wa ajal. Sai Abu Sufyan ya sake cewa lana al-uzza wa la Uzza lakum, mu ne muke da Uzza, ku kan ba ku da Uzza. Afara'aytum al-lat wal Uzza wa manat al-thalithata al-ukhra. Maza Allah ce ku bashi an mana. Suka ce me za mu ce? Yace ku ce Allahu maulana wa la maula lakum. Ubangiji shine maula din mu, mujibin lamarin ku, ku ko ba ku da wanda zai jibin lamarin ku. Daga nan Abu Sufyan Ya faɗi dai irin bakajen maganganun da zai rinka faɗa, don saboda waɗanda aka kashe cikin musulmi suna da yawa, wajen mutum 70 waɗanda suka yi shahada. Yana ganin wato yaƙi ya tashi, sakamakon shine Abu Sufyan da mutanen sa sun ci nasara akan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Da haka yake cewa wato ainihin alharbu sijal tilka al-ayyam, alharbu sijal, wato yaƙi dama yawmun lana wa yawmun alaina, yau ka ci nasara, gobe ka ci nasara akan ka. Amma tare da haka sai yake cewa fatajiduna mutuna lam amur biha wa lam tasu'un. Idan kun bincika cikin gawawwakin ku da aka ce za ku ga waɗanda aka kasance na gawarsu, aka wulaƙanta gawarsu. Yace to ba fa ni ne umarni a haka ba, duk da kuma abin bai bani haushi ba. Kaji Abu Sufyan bai sa ai haka ba, amma abin ko bai bashi haushi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam wato aka rinka yada cewa ai ya mutu sakamakon shiru din da aka ji, da aka munafukai suka rinka cewa to tunda ya mutu ai shikenan sai mu nemi uzuri wajen mutanen Makka, mun sa hannun mu cikin hannayen mu gaisa, mu nemi uzurin juna, mu koma addinin mu na gargajiya. Tunda an riga an kashe shi shikenan, menene za mu tsaya mu fata kan mu lokaci? Sahabbai masu ƙarfin imani suna cewa to idan ma har ya tabbata an kashe shi, me amfanin rayuwar ku bayan kashe shi? Ku ci gaba da yin gumurzu akan abin da aka kashe shi kuma har aka kashe ku akai. Sai Allah ya saukar da wannan aya: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Manzo sallallahu alaihi wa sallam siffa ce ta manzanci, kafin sa manzanni sun zo sun shuɗe. Afa in mata, yanzu idan ya mutu, aw qutila, ko in an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya baya akan digadigan ku bar addini. Wa man yanqalib ala aqibaihi, dukkan wanda ya juya baya kan digadigan sai bar addini, falan yadurra Allah shay'a, bai cutar da Allah komai ba. Wa sayajzi Allahu shakirin, da sannan Allah zai yi sakamako ga masu godiya. Abinda ake nufi da masu godiya, as-sabitina fi imanihim wa aqidatihim, as-sabitina ala al-mabda, waɗanda suka tabbatu ta fuskar imani, ta fuskar aqida, waɗanda suka tabbatu akan manufa ba su canja ba. Kasancewar rayuwar annabi ko shakka babu na ba su kwarin gwiwa. Idan Allah ya karɓi ran annabi, wannan baya nuna su juya baya su bar addini, za su ci gaba da riko da addini din. Su ne wa sayyidullahu shakirin. Sai Allah ce wa ma kana li nafsin an tamuta, babu wata rai da za ta iya mutuwa illa bi idnillahi, sai da izinin Ubangiji, da yardarsa ne da kuma kaddarawarsa ne dukkan wani mai rai yake mutuwa. Kitaban mu'ajjala, lafazin kitaban ɗin nan masdar ne, ai kutiba kitaban mu'ajjala, an rubuta hakan rubutu abin iyakance wa lokaci. Kowane mutum an kaddara zamanin da zai yi, kwanakin da zai a cikin rayuwarsa, shekarun da zai yi, adadin numfashi da inda zai taka ya je ko ya dawo. Shine kitaban mu'ajjala. Wa man yuridu thawaba ad-dunya nu'tihi minha, dukkan wani da ya nufaci sakamako na duniya, wannan shine manufarsa da riko da addini, nu'tihi minha, sai mu bashi abin da yake so na duniya din. Wa man yuridu thawaba al-akhirati nu'tihi minha, wanda ko manufarsa ita ce lahira, to shikenan sai mu bashi sakamako na lahira saboda kyakkyawan niyyarsa. Allah ya sake maimaita wa sanajzi shakirin, da sannu za mu yi sakamako ga waɗanda suke masu godiya wa Allah. Masu godiya wa Allah su ne waɗanda suke masa bauta shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da wani ba, su ne waɗanda suke kaɗaita manzon sallallahu alaihi wa sallama da da'a da biyayya cikin abin da ya musu daɗi ko cikin abin da bai musu daɗi ba. Sai Allah ce
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Ubangiji ce wa ka ayyin min nabiyyin, lafazin ka ayyin wato suka ce haka yake harafi da mai zaman kansa, ana amfani da shi don nuna adadi mai yawa. Wa ka ayyin, da yawa, min nabiyyin, daga cikin annabawa, qatala, ya fita filin yaki, ya buga yaki tsakanin da abokanan adawa. Ma'ahuru biyuna kathirun, tare da shi akwai mabiya masu yawa waɗanda suka yi imani da shi suke tafiya akan tafarkinsa. Lafazin rabbiyu suka ce nisba ne ila rabb, wato kamar rabbaniyun ne amma a wata siga ɗin ta daban, a wani larabcin na daban, rabbiyuna. Duk da waɗansu sun yi inkari sun ce da nisba ne zuwa ga rabbu, Da sai ai wa ra'un din fata a ce rabbiyu, to amma kuma ya halatta a larabci din a ce rabbiyu din. A rabbiyu mutumin da yake na Allah, wanda baya cewa baya aikatawa sai abin da Allah ya ce ce, abin da Allah ya ce aikata. Wato mutumin da yake ƙoƙarin bin Allah sau da kafa shine rabbiyun. Tare da wannan annabin akwai rabbiyun, wato ainihin mabiya waɗanda suke na gaske, kasirun masu tarin yawa. Fama wa amuli ma asabahum fi sabilillah, ba su taɓa yin rauni ba saboda irin abin da ya same su a tafarkin Allah na raunuka, ko a kashe waɗansu daga cikin su, ko a ji musu ciwo, ko a ribace waɗansu a matsayin fursunonin yaƙi. Wa ma za'afu, ko ba su taɓa yin rauni ba, wa mastakanu, ba su taɓa miƙa wuya ga abokin adawa ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Ubangiji ta'ala yana son masu haƙuri da juriya. Wato wannan aya tana lallashin su sahabbai da suka samu kansu a wannan jarraba ta Ubangiji a yaƙin Uhud. An karkashe waɗansu, waɗansu an musu raunuka, sai Allah ke tunatar da su. Dama ita ce sunnar annabawa, da yawa cikin annabawan da suka wuce a baya hakan ta faru gare su. Wa ka ayyin min nabiyyin, wato ka ayyin ɗin nan da yawa. Waɗansu suka ce asalin sa kafu tashbihi ne da kuma ayyu al-istifhamiyya, wato ayyun al-istifhamiyya, sannan ga ka sai aka haɗe su da juna sai zanto ka ayyun. To ƙarshe sai aka canja tanwinin da ke cikin ayyun sai zanto nunun, sai zanto ka ayyin min nabiyyin qatala. Da haka a wata kira'ar ka ayyun, a wata kira'a wa ka'in min nabiyyin, sannan a wata kira'a ka ayyin min nabiyyin qatala, a wata kira'a wa ka ayyin min nabiyyin qutila. Da yawa cikin annabawa akwai wanda an kashe shi a wajen yaki. To kaga idan ka ɗauki kira'ar qatala, da yawa cikin annabawa sun fita yaki. Wannan haka ne, fita yaki a cikin sunnar annabawa ne, ba umarni suke a gida su zauna ba su sa mabiyan su fita, a su ma fita ake su. Idan ka ɗauki kira'ar wa ka ayyin min nabiyyin qutila, da yawa cikin annabawa akwai wanda an kashe shi a filin yaki. Ashe kashe shi baya zama aibi game da addininsa. Wannan Allah ya so ya girmama ladansa ne ya kaddara masa kisa din a hannun abokan adawarsa. Ina fata an fahimta. Wato domin idan mun ɗauki kutila an kashe shi, katala yayi yaki, to duka guda biyun annabin yayi yaki kuma an kashe shi. Li'anna al-qira'atayn kar-riwayatayn, domin qira'a guda biyu ƙarƙashin aya sai zato kamar riwaya guda biyu ce ta hadisi. Wannan riwayar ba ta hana kai aiki da wannan riwayar, wannan ba ta hana kai aiki da wannan. To haka qira'a guda biyu, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, idan ka bayar da kowace ma'ana sai ta zanto ma'ana ce mai cin gashin kanta. Katala annabi ya fita yaki, kutila an kashe shi wajen yaki, guda biyun sun faru. Ya fita yaki yayi, sannan kuma an kashe shi a wajen yaki. Amma idan ka ɗauki kira'ar kutila an kashe shi, kila bai je yaki ba. Idan ka ɗauki kira'ar katala, kila ya fita yaki amma ba a kashe shi a wajen yaki ba. Amma in ka haɗa kira'a guda biyu kai aiki da su, ya fita yaki kuma an kashe shi a can, wanda shine falalar. Ka kashe a kashe shine falalar, ko ba haka ba? Wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathirun fama wa lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma takanu. Ma'ana dai tunda haka abin yake, sunnar annabawa ne su fita yaki, sunnar annabawa ne a kashe wani adadi na mabiyansu, sauran su yi ragowa. Kuma sunnar waɗanda suka yi ragowa ne waɗanda ba kashe ba, jajircewa da tsayawa akan manufa. To kuma wanda kuka je yaƙin Uhud, ya kamata ku da kuka yi ragowa da masu raunuka cikin ku su jajirce su tsaya akan manufa. Domin na daɗin fama wa hannu lima asabahum fi sabilillah, babu wani rauni da suka yi, ba su ragwance ba, wa ma ga uku ba su ragwance ba, wa mastakanu ba su miƙa wuya ba. To kuma bai kamata ba a yanzu din ku samu rauni, ku samu ragwanci, ku samu miƙa wuya ga abokan adawa. To ya kamata ku tsaya tsayawa ta tsayuwar da kake. Darasi ne Allah ke baiwa sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa wannan shine sunnar Allah ga annabawan baya. Da haka wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri waɗanda za su tsaya din ba za su gudu ba. Sai Allah ya ce
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Ubangiji ce wa ma kana qaulahum, maganar su bata kasance ba illa in qalu face fadar su, rabbana ya Ubangiji Ighfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da ƙetare iyaka da muke cikin lamurranmu, wa thabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da dugadugan mu kan tafarki madaidaici, wansurna alal qawmil kafirin, ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Irin waɗancan mutane abin da suka riƙa faɗa kenan. Idan suka fita yaƙi suka samu nasara, sun san gaman ƙasar ɗan Ubangiji ne da taimakonsa da agajinsa. Idan suka fita yaƙi suka samu kishiyar haka, to sai su yi tunanin kila cikas ɗin daga gare mu. Alƙawarin Allah ne zai taimaki mu ne, wannan alƙawarin yana nan. To amma kila mu ne siffofin imani ba su cika ba tattare da mu, don haka sai alƙawarin taimako ya jinkirin zuwa. Shi ne ma'anar kawai ba abin da suke cewa idan sun ga an kashe waɗansu daga cikin su, waɗansu an ji musu rauni, sai su ya Ubangiji muna neman gafarka, lalle mun yi laifi ne shi yasa ka jarrabe mu da rashin nasara. Ya Ubangiji muna neman yafuwa, ya Ubangiji tabbatar da digadigan mu. Shine illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna ala al-qawmil kafirin. Allah sai fa atahum Allahu thawabad dunya, sai Ubangiji ta Allah ya ba su sakamako na duniya. Sakamakon duniya shine nasara akan abokanan adawa, samun ganima a wajen yaki, tunda Allah ce wal hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'azabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Ba abin da kuke jira ya same mu ko kafirai, ba abin da kuke jira ya same mu mu mummune din, sai ɗaya daga cikin kyawawan al'amura guda biyu. Kyakkyawa ta farko nasara a kanku, kyakkyawa ta biyu ma'ana Ubangiji ta'ala ya arzuta mu da shahada ku kashe mu. Idan mun mutu kun kashe mu shahada ce, ba hasara ba mu a wajen mu. Idan kuma kun kashe ku ma'ana za mu samu riba ta ganima, sannan mu samu ribar ɗaukakuwar addini a hannun mu, samu ladan da Allah ya tanadi ga wanda suka yi irin wannan aiki. Saboda haka mu babu hasara a cikin mu. Shi yasa babu taɓaɓɓe a wajen yaƙi irin wanda ya je yaƙi ba da imani ba, irin wanda ya je yaƙi ba da manufar kalmar Allah ta zanto ta ɗaukaka ba. Babu mai cin nasara a wajen yaƙi sai wanda ya fita yaƙi ba dan ganima ba, ba dan cin mutuncin wani ba, sai dan kalmar Allah ta yi sama, tutar addinin musulunci ke so ta ɗaukaka. To wannan babu hasara a cikin lamarin sa. Shine fa atahum Allahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Kila wani ya cewa to gashi Allah ya ce zai ba su thawabad dunya, zai ba su husna thawabil akhirah, kyakkyawan lada na lahira. A baya kuwa ana maganar cewa wa man yuridu thawabad dunya nuti minha, wanda duniya yana fata sai a bashi. Wa man yuridu thawabal akhirati nuti minha, wanda lahira yana fata sai a bashi lahira. Wannan gaba a cikin wannan aya sai ta nuna cewa kamar mutane masu niyya iri biyu ne, ɗaya duniya ke to sai Allah ba shi duniya ɗaya kuma lahira ke to shi kuma sai a bashi lahira kadai, ba za a bashi duniya ba. To amma a wannan ayar sai ce fa atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah, sai ba su duka guda biyu, ma'ana shi wanda ya nufaci lahira sai a bashi kyakkyawan sakamako a duniya kuma kyakkyawan sakamako a lahira. Me wannan aya take nufi? Wannan dai tana nufin mutumin da ya fita yaki dan duniya din tsantsa, wanda bai fita da wata manufa ba sai ta duniya, duniya kawai ke so. To shine Allah ya ce mun yi thawaba duniya min su minha. Ko da wannan bayar wanda ya ce za mu ba shi duniyar, ba wai ƙofa ce a buɗe cewa duk wanda ya fita dan duniyar za a ba shi ba. Don a wani wurin ya riga ya ƙiyyin man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda ya kasance duniya ya fata, to abin nan da yake so mu ba shi na duniya sai mu ba shi din, amma abin da muka ga dama ba abin da yake so. Kila shi yana son kaza sai mu hana shi kaza, mu ba shi abin da ba shi yake so ba. Sannan kuma bayarwa ba ga dukkan wanda ya nufaci duniya za ba dole din ba, liman da daga wanda muka ga dama. Ta iya wa ka nufaci duniyar kuma kai hasara, ba ka samu duniyar ba kuma babu lahira. An gane. Dan haka nan da ya ce man kana yuridu sawaba dunya nuti minha, ba sharadi ba ne cewa duk wanda ya nufaci duniya zai samu, kila ya samu kila kuma ya rasa. Amma wanda ya nufaci lahira babu yadda za a iya rasa. To shi kuma wanda ya nufaci lahira ko dai a bashi lahira kadai ko kuma a haɗa masa duka guda biyu. An gane ko? Amma ba za a tabar da shi bai zanto babu duka guda biyu. Zai samu ko duka guda biyu ko kuma ya samu ɗaya daga ciki. Shine kul hal tarabbasuna bina illa ihda al-husnayayn. Al-husna ta farko duniya, nasara a wurin yaki da ganima. Al-husna ta biyu lahira, aljanna, jannatul arduha samawati wal ard. To Ubangiji ta'ala na iya haɗa mutum duka, fa atahum Allahu thawabud dunya wa husna thawabil akhirah. Waɗansu malamai ma sai ƙara bayani cewa Ai dukkan mutumin da ya nufaci lahira, to duniyar ma sai Allah ya bashi. Ta iya cewa ka ce to ai gashi an je wajen yaƙin an kashe shi, ina da tabbacin zai shiga aljanna tunda Allah ya ba da labari cikin Alkur'ani. To amma bai ma dawo gida ba, balantana ka ce ya samu duniya. A sai Ubangiji ya sa masa lisan sidqin fil akhirin, a rinka ambatan shi ana yaban sa bayan bayan ba ya samu duniya ba. Wani in zai samu a ambaci sunan shi duk mai duk ta san shi ko ta san shi ko nawa ne ba sai ya kashe ba. Akan shuhura wani ya yadda ya kashe ko nawa ne, wani ba ya yadda ya hasarar imaninsa akan ya shahara a kan shi. To sai Ubangiji ta'ala ya rubuta musu lisan sidqin fil akhirin, a rinka ambatan su. Yanzu yau da an ce Umar dan Khattab sai ka ji zuciyarka na san shi, Usman dan Affan sai ka ji zuciyarka na ƙaunar shi, Abubakar, Ali bin Abi Talib, duk wanda lisan sidqin fil akhirin kenan. Ubangiji ta'ala ya rubuta musu yabo, kuma waɗanda suka zo bayan su suna yi musu addu'a, walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Akwai rabon da yake wannan ma'ana sun samu tun a nan duniya kuma za su samu a lahira. Fa atahum Allah thawaba dunya wa husna thawabil akhirah. Allah bai ce thawabud dunya kuma thawabul akhirah ba, sai ce wa husna thawabil akhirah, dan bambanci da ke tsakanin duniya din da lahira. Wal akhiratu khairun laka min al-ula wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ubangiji ta'ala yana son masu ihsani, kamar yadda muka fassara masu ihsani a jiya, masu ihsani tsakaninsu da Allah da masu ihsani tsakaninsu da mutane. Sai Allah ya
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tuti'u allazina kafaru, idan har kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafirta, kuka biye musu cikin abin da suke cewa ku yi ko ku aikata, yaruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku baya akan digadigan ku, fatanqalibu khasirin, sai ku juya kuna asararru. Ma'ana za su zama sababin yin riddarku da barin addinin. Wannan magana ana fuskantar da ita ne a karan fari zuwa ga su dai sahabban da suka je yaƙin Uhud. Domin lokacin da aka yaɗa jita-jitar cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya mutu, munafikai suna cewa to tun da ya mutu shikenan kowa ya bar addinin sa mana, kawai mu koma mu je mu yi sulhu tsakaninmu da yan uwanmu da muka bata da su, muka yi hijira muka baro gari saboda su, mu je mu sasanta da su. Da'una nadaw aydina ala aydihim, ku ƙyale mu je mu dora hannayenmu akan nasu mu rufe baya a shikenan ayi sulhu. To kaga wannan da'awa da munafikai suke yi, da'awa ce ta ƙoƙarin mayar da mutane baya, da'awa ce ta mutane su ridda. Shi yasa sai Allah ya faɗakar da mu'minan, ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina, in tuti'u alladhina kafaru, in kun bi waɗanda suka kafirta, yaruddukum ala aqabikum, za su juyar da ku kan daga dagan ku. Ku daina biyewa maganganun sun cewa wai ku bar addini shikenan ya riga ya kare. Addinin na Allah ne, addinin na Allah ne. Shi yasa aka gane fiqhun sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, rasuwa din ta gaske ta ya mutu sallallahu alaihi wa sallam. Da yawa daga cikin sahabbai labarin ya ɗumauta su, ya tayar musu da hankali, ta yaya za a ce Annabi ya mutu? Sayyidina Umar dan Khattab yana cikin waɗanda shi ba su yarda ba cewa Annabi ya mutu. Sayyidina Abubakar lokacin da abin ya faru yana wani gidansa na gona a bayan garin Madina. Ya shigo cikin garin Madina ya ga gari a rikici, ya tambaya me ya faru, aka ce ga abin da ya faru, amma ga Umar dan Khattab can ya tsare mutane a masallaci, ya zare takobi, ya hana kowa magana, ya ce shi bai yadda ba a ce Annabi ya mutu. Sayyidina Abubakar ya shigo masallaci ya ga mutane halin da suke ciki, sai wuce su bai ce musu komai ba, sai ya shiga ɗakin Ummu na Aisha, tunda ana aka jiye shi Annabi. Domin lokacin da Annabi baya da lafiya yana rabon kwana a tsakankanin matansa, yau a ɗauke shi a kai can ɗakin, gobe a ɗauke shi a kai can ɗakin, duk da fa ba da lafiya ɗin. Sun mata ba sa yaƙi kwanakin su sai an yi da gaske. Ba yi da lafiya ba amma yana ko sai an kai shi. Shi kuma ya fi son ya zauna a ɗakin Aisha. To don saboda haka da kanshi sai ya riƙa cewa aina ana gadan, gobe a ina nake? Ya ce ɗakin Hafsa. Ya ce jibi fa ɗakin Ummu Salma, gata fa ɗakin wani.
Sai ya ce to daga nan fa idan an ce ɗakin Aisha sai su ga yayi farin ciki. Sallallahu alaihi wa sallam. Da ƙarshe dai tara su ce ku yi mun afuwa, hadisi da ɗakin Aisha. Suka ce mun yafi a kai ka ɗakin Aisha a ka. Yana ɗakin Aisha Allah ya karɓi rayuwarsa. Yana daga cikin alfaharin ummu na Aisha ta ce ina tallafe da annabi, yana tsakanin kirjina da wuyana da muƙamuƙina, Allah ya karɓi rayuwarsa. Aka ce to ina za a kai shi abin ne? Ka'ida annabawa ana binne su ne a inda suka mutu. Kaga anan wurin wata falala ta ummu na Aisha, za a sake binne annabi kuma a ɗakin sa bayan ya rasu a hannunta. To lokacin da sai na Abubakar ya shigo, ya ga mutane a masallaci, ya wuce su ya ce musu kawai, sai shiga ɗakin ummu na Aisha. Sai ya tarar da annabi yana lallaɓa da mayafi, an rufe shi da wani mayafi. Da ya buɗe shi, ya kalle shi, ya matsa kusa da shi, ya tabbatar lalle ya cika. Ya ce mahaifana su zama fansar ka ya Rasulullah, babu yanda za a yi Allah ya haɗa maka mutuwa biyu. Mutuwar da ake yi ta farko ka riga ka yi, daga wannan kuma ba ka ba wata mutuwa har abada. Sai ya durƙusa ya sumbaci annabi sallallahu alaihi wasallam, yace tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Yace kamshi kake lokacin rayuwarka, kamshi kake har bayan ka mutu ya Rasulullah. Sannan ya tashi idanunsa na hawaye, ya rufe annabi sallallahu alaihi wasallam da mayafinsa. Sannan ya fito ya zo ya samu Umar dan Khattab na magana, ya ce Umar yi shiru. Umar ya ce ba zan yi shiru ba. Yi shiru, ya ce ba zan yi shiru ba. Sai na Abubakar kawai ya hau kan mimbar ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Duk mutanen da suke sauraron Umar sun suka yi banza da shi, suka biyo wajen sayyidina Abubakar. Da ya gama khutbatul haja da manzon Allah ke buɗe maganganu da ita, sai ce ya ku mutane, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake bautawa Muhammad, to Muhammad ya riga ya rasu, Allah ya karɓi kayansa. Wanda ko yake bautawa Allah, to Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. Sai ya karanto ayar da muka buɗe tafsiri da ita, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sahabbai kowa sai ya ta maimaitawa, sai maimaita ayar. Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi sai mutane suka zanto kamar ba su san wannan ayar ba, sun manta, sai yau ne suka fara jinta daga bakin Sayyidina Abubakar. Daga nan sai kowa ya sallama, eh Allah ya kai rayuwar annabi, Allah ya kai rayuwar annabi. Ina za a binne shi tunda yanzu an yarda ya rasu? A ina za a binne shi? Waɗansu suka ce a kai shi Baki, waɗansu suka ce a kai shi masallacinsa. Nan ma sayyidina Abubakar ya kawo hadisi ya ce annabi da kansa yana da rai ya ce Allah baya karɓar ran wani annabi face sai an binne shi a daidai inda ya karɓi ransa, ba a cirawa da shi ko to aka binne shi a ɗakin Ummu Aisha. Ma'ana dai ko shakka babu wannan an fahimci fikihun sayyidina Abubakar cewa rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai shine shugaba, dukkan abin da shugabanci yake nufi shine shugaba, kwamandan yaki, halifa, amirul mu'minin zaka ce masa, duk abin da kake so ka bayar na muƙami na ɗaukan nauyi manzo Allah ya ji ya gani. Limami a idi, limami a kansu salawat, limami a juma'a, sallallahu alaihi wasallam. A kawo hari garin Madina kafin mutane su farka daga barci su je su ga ina ake kai harin, ko sun ji wani ƙara sun ɗauka hari aka kawo, sun fita su je su ga me ke faruwa, sun sai ga annabi yana kan hanyar dawo. Tuni ya je ya ga me ke faruwa, yana cewa lam tura'u, lam tura'u, ku kwantar da hankalin ku, kwantar da hankalin. Ya je ya gano me yake wajen. Shugaba da dukkan ma'anar shugabanci ta tattara gare shi sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan baya nuna dawwamar kasan da Ubangiji ta'ala ya rubuta kasancewar sa dan adam bil adama bashar min al bashar, ya rubuta kasancewar sa annabi manzo, irin zai shuɗe yadda annabawa suka shuɗe. Tafiyarsa ba ta nufin mutane su bar addini, tafiyarsa ba ta nufin mutane su ja baya. Da haka jita-jitar da munafikai suke yaɗawa sai Allah ke kiran mummunai, in fa kuka biye musu to za su sa ku yarda. In tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin, balillahu mawlakum. Allah shine majibincin lamarinku, ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah tsakanin shi da ku isarwa ya isar, kuma kun girmama shi, girma da ya kamata ku masa a lokacin rayuwarsa, kuma za ku ci da girmama sunnarsa da biyayya gare shi har bayan rasuwarsa. Amma ilahantaka da siffofi na rububiyya ke kwantattu ne ga Allah. Balillahu maulakum, Allah ne majibincin lamarin ku, wa huwa khairun nasirin, kuma shine fiyayyen masu taimako gaba ɗaya. Sai Allah ta
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Ubangiji ce sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta, saboda me? Bima ashraku billahi, saboda abin da suka taranya da Allah na sanya masa kishiya, ma lam yunzil bihi sultanan, abin da bai saukar da hujja a kai ba, domin dukkan shirka kan ai ba ta da hujja. Wa ma'awahum an-nar, makomar ita ce wuta, wa bi'sa maswa zalimin, tir da makomar azzalimai idan ta zanto ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Ayar sanulqi za mu jefa tsoro a cikin ayoyin da suke magana kan yaƙin Uhud. Ma'ana wannan ya nuna kenan sai an gama yaƙin za a jefa tsoron, ko an riga an jefa tsoron. Shi yasa waɗansu malamai suka ce sa a nan wurin ba ta cikin babinta. A'a, Allah na nufin na riga na jefa tsoro din. Ina fata an fahimta. Amma kuma wani zai iya tambaya ya ce wani tsoro aka jefa a yaƙin Uhud, ga yanzu ta tsatsa zan ka faɗa cewa kafirai sun kashe wajen mutum 70 cikin mummune, ina jin tsoron? A'a, to ai ba ƙarshen faifan yaƙin kenan ba. Muna bin ayoyin ne yadda suka zo. Ba mu gama haɗi ɗaya ayoyin gaba ɗaya ba, kusan aya 50 ce akan yaƙin Uhud. Har yanzu ko ba mu ƙarasa ta ba, in mun ci sa'a mu yi rabi za ka gane inda aka jefa tsoron. Wato an jefa tsoro a farkon yaki, daidai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Madina, ya zo ya kakkafa sahabbai sahu sahu, aka fara yin yaki. A wannan lokacin ko shakka babu Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. To amma yaya aka yi abin ya canja har ya kasance kafirai sun samu ƙwarin gwiwar da suka yi wa mummunai illa? Shine ayar da za mu karanta yanzu za ta karanta, za ta yi bayani. Allah ya
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Ubangiji ce wa laqad sadaqakum Allahu wa'ada, hakika Allah ya gaskata muku alƙawarin da ya muku cewa zai ba ku nasara akan kafirai. Iz tahussunahum bi izni, yayin da kuka riƙa kashe su da izininsa, da yardarsa, da iradarsa, da nufinsa. Alhaqqu a cikin larabci alqatl kenan. Az-Zamakhshari a cikin tafsiri ce alqatl ad-dari', kisa mai yawa ba ma wai kaɗan ba, shine al-haqq. Daga hatta ya husu ne, babin radda ya ruddu. In tahussunahum, yayin da kuka riƙa kisan su da yawa, bi iznihi, da izninsa, a farkon yaƙin kenan. Hatta idza fasiltum, har ya zuwa lokacin da kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya cikin umarnin da manzon Allah ya yi muku, wa asaitum, daga ƙarshe kuka saba masa, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku irin abin da kuke so ku samu na ganima. Minkum man yuridu dunya, cikin ku akwai wanda suke nufin duniya, wa minkum man yuridu al-akhirah, cikin ku akwai wanda suke nufin lahira. Thumma sarafakum anhum, sannan sai Allah ya kautar da ku daga kan kafirai. A karan fara kuna cin galaba a kansu, da kuka saba umarnin annabi, shikenan sai Allah ya kautar, sai reshe ya juye da mujiya. Sarafakum anhum, sai ya kautar da ku daga kansu, ya zanto su ne kuma yanzu a kanku. Wala kada afa ankum, ba komai, ku je Allah ya muku afwa. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, Ubangiji ta'ala ma abucin falala ne kan mu. Wato wannan ayar ta suke ba da labarin me ya faru. Wato lokacin da annabi ya ajiye waɗanda ake kira Adadin sabon da ya dora suka yi akan dutsen da ake kira Jabal Ruma wajen mutum 50 ko na makamancin haka, ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubayr, wanda yake ku tsaya kan wannan dutsen, mu za mu cikin fama, ku tsaya kan wannan dutsen, kada ku yadda ku sauko ko da kun ga suna mana ɗaukan da saho ke wa ɗinka har sai in nace. Saboda haka annabi ya shiga cikin fagen fama shi da sauran sahabbai sallallahu alaihi wasallam. A karan fari kan kamar yadda wannan aya ta bayani, musulmai suka fara cin nasara kafin ka ce me har sai ga gawawwaki wajen mutum 25 cikin sahun kafirai, amma ne ba wanda aka kashe ko ɗaya a lokacin. To saboda haka sai kafirai suka tsorata bisa ga ka'idar sannan ibi qulubil ladina kafaru ru'ba, suka rinka gudu suna barin makamansu, wani ya gudu ya jefar da kamararsa. Za ka ga tunda kafirai ne masu dukiya, wani kamararsa ta zinariya ce, wani gidan takobinsa ma gaba ɗaya zinari, wani azurfa. Kaga kuɗi ne masu tarin yawa. Mutanen can da ke kan dutse da annabi ya ce ku zauna kar ku sauko sai na ce ku sauko. Da suka ga kafirai suna guduwa suna barin abin da ɗinsu dukiyoyinsu, sai suka rinka cewa al-ghanima al-ghanima, ku sauka mu ɗebi ganima, ku sauka mu ɗebi ganima. Abdullahi bin Zubair ya ce kar ku sauka, manzon Allah ya ce kar mu sauka sai da izinin sa. Ba su saurare shi, sai suke al-ghanima al-ghanima. Idan suna cewa ai yaki ya riga ya kare, gashi an karkashe su suna ta guduwa, gara mutum zai ɗauki rabon shi kafin ya rasa. Da haka sai suka gangaro daga kan wannan dutsen. A sai a wannan lokaci Khalid ibn Walid yana cikin kafirai bai riga musulunta ba, ya yi kwantar bauna da wata rundunar guda daban ta musamman. Abin da yake jin tsoron nan inda manzon Allah ya zo ya sanya waɗannan sojojin, dama nan ne matsalarsa. Manzon Allah ya kare wajen da wajen mutum 50. Da Khalid ya ga sun tafi saukar, sun tafi ɗaukar ganima saura mutum 10, sai ya taho da rundunar yakinsa, ya gama da wannan mutum 10, sannan ya shiga kuma ya fuskanci musulmai. Musulmai ba makamai a hannu suna ɗaukan ganima. Saboda haka sai wuri ya cakuɗe da juna, sai da ba za ka iya, ba ka iya ganewa waye mummunin wane ne kafa. Yaƙi yayi yaƙi. A nan gurin ma musulmai waɗansu ma har suka riga kashe musulmai ba tare sun san musulmi ba ne, saboda wurin ya cakuɗe gaba ɗaya. Yaman, baban Huzaifa ibn al-Yaman, an biyo shi za a tare shi ko za a soke shi da mashi. Huzaifa ya kare yana cewa abi abi abi, babana ne, babana ne, ina ba ku ji ba. Cikin sabo ya dan soke shi. Yace ya dabu Allahu lakum, Allah ya ji kanku, na san ba da niyya ku kai ba. To a nan wurin da inda wurin ya rinta bai gaba ɗaya. Yanzu wannan abin da ya faru menene ya haifar da shi? Ko shakka babu abin da ya haifar da shi saɓani wa tanaza'atun fil amri. Ashe saɓani na gadarwa da al'umma rauni. Shi yasa ake son a kautar da saɓani a cikin al'umma gwargwadon iko. Idan akwai shi a cikin mutane an kasa kautar da shi, to a hana shi tasiri gwargwadon iko. Idan ka saba ma akan fatawa, na saba maka akan fatawa, ya kasance kai ka ginu akan taka kai, ni in ginu akan tawa in yi, kar in ɗauka tunda ka saba mun ka zama abokin adawa. Kar ka ɗauka tunda na saba ma na zama abokin adawa. Yi ƙoƙarin bayyanar da fatawarka a gaban jama'a da dalilan da suke kare ta. Ni ma in yi ƙoƙarin bayyanar da tawa fahimtar da dalilan da suke kare ta. Mutane kuma a bar musu alƙalanci, li ya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai karɓi shari'a ya karɓa da hujja, ya zanto ba tsorata shi aka yi ba, ba zagin sa aka yi ba. Wanda kuma zai bata ya bata shi ma bisa ga hujja, ya zanto ba gajiyawa aka yi wajen ba shi dalili ba, shine ya zaɓi ba. To amma dan ka saba mun na saba ba, baya daga cikin adalci ko in ce dole sai ka gina ba. Baya daga cikin adalci ka ce dole sai na gina ka. Imam Ahmad ke cewa la yanbaghi lil faqih an yahmila an-nasa ala mazhabihi. Bai dace ba ga faqihi da ya ijtihadi ya gano mas'ala, ya gano wani hukunci, ya ce dole sai mutane sun ba abin da ya gano. Ya ƙyale su saurari na sauran, shi ma su saurari nashi, su ji dalilan sauran, shi ma a ji dalilan shi. Wannan shine a yi gogayya ta dalili, a yi musayar yawon baki ta hanyar hadisai ingantattu, amma ba a yi musayar yawon baki ta hanyar zagi, ta hanyar cin mutunci, ta hanyar habaici, wannan bai dace ba. Kuma wannan shi ke gadarwa da al'umma rauni. Kun ga dai Allah ya ce wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu. A karan fari Allah ya gaskata muku alƙawarin sa na nasara. Iz tahsunahum bi izni, lokacin da kuka karkace su da izinin Allah, hatta idza fasiltum, har sai da kuka yi rauni. Me ya haifar da raunin? Wa tanaza'tum fil amri, kuka yi saɓani cikin umarnin annabi. Annabi yayi umarni, wadansu suna cewa abi, wadansu suna cewa kar abi. Kaga abu na farko kenan, wa asaitum, ƙarshe sai kuka saba din, kuka saba umarnin annabi. To idan ya kasance sako ɗaya Sahabbai a yaƙin Uhud suka wa annabi sabo ɗaya suka yi na umarninsa, sai da mutum 70 aka yi hasarar su suka yi shahada a yaƙi. To yau sabo na muke yawan Allah sunnoninsa wanda mun riga mun san sunnoninsa kere da mutum sani, ba mu da kowane irin tawili, ba mu da kowane irin bayani da za mu yi, mun san sunnar annabi sai ba muka saba, mun tabbatar ya ce kaza muka ki, mun tabbatar ya ce ku bar kaza muka ki dainawa. A ce dukkan wata nasara da abokanan adawa za su ci a kanmu, mu ne muka ɗauki makullan nasarar a hannunmu muka ba su, domin mu ne muka samu muka saba wa Allah, muka saba wa annabi, sannan suka ci nasara a kanmu. Amma idan muka tsaya kan tafarkin Allah, kan tafarkin manzon Allah, ba za su ci galaba kan mu. Alƙawarin Allah na nan. Allah yakan janye ne idan ko kun janye. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shine Allah ya ce wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Kuka saba bayan Allah nuna muku abin da kuke so. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wani sahabi ke cewa wallahi lokacin da muka fita, in an ce cikin mu akwai mai son duniya ba zan yarda ba sai da wannan ayat. Cikin sahabbai ma kenan, minkum man yuridu dunya, to ya a cikin mu kuma? Ai mu idan an samu cikin su minkum man yuridu dunya, to minna man ya abudu dunya ke. Akwai wanda duniyar ma zai kusa bauta ta mutane gaba ɗaya, ba ma wai son duniyar gaba ba. Summa sarafakum anhu, kaji fa da ku ne akan sai Allah ya canja ya dora su akan ku, liyabtaliyakum, dan ya jarrabe, ya lallata ku, ya muku horon kun saba amma ya muku horon cikin ku an samu wanda suke da rinjayen san duniya, ya kamata su rage san duniya sannan nasarar ta dawo. Sai Allah ya wala kada afa anku, Allah ya muku afa, ku je an yaƙi ku wannan, kar da ku sake nan gaba. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, Ubangiji ma'abucin falala ne akan mu'mini. Sai aya
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Ubangiji ce iz tus'iduna, tuna lokacin da wato ainihin tus'iduna kuke kowa ya ga dan uwansa a guje, shi ma zai fita a guje, shine tus'iduna. Domin al-is'ad shine al-ib'ad, guduwa kenan ko nesanta, kuke ƙoƙarin nesanta daga filin yaki. Wala tununa ala ahadin, ba kwa waiwaye ma ga wani. War rasul yad'ukum fi ukhrakum, manzo Allah yana can ƙarshen baya kun baro shi daga shi sai mutanen da su mutum 10 ko 12 ba, yana ta kiran ku, yana ta kiran su, yaya wane, yaya wane, mutane suna guduwa. Fa asabakum ghamman bi ghammin, sai Ubangiji ya jarrabe ku da damuwa bisa damuwa, damuwa tare da wata damuwa. Waɗansu malamai suka ce alba a nan gurin wajen bi ghammin ma'anar ta'ala ghammin, fa asabakum ghamman ala ghammin, sai Allah ya ɗora muku damuwa kan damuwa. Na farko ga damuwar an ji waɗansu daga cikin rauni an karkashe su. Na biyu ga damuwar ana yaɗa jita-jitar annabi ya mutu. Kaga wannan ai damuwa ce kan damuwa, shine fa asabakum ghamman bi ghammin. Ko kuma fa asabakum ghamman bi ghammin, sai Allah ya sakanya muku damuwa saboda damuwar da kuka sanya wa annabi. Inda ya ce ku tsaya kar ku sauko daga nan, sai kuka sauko. In kun saba umarnin sai ba zai ji daɗi ba, zai damu. To saboda wannan damuwar da annabi yayi, sai Allah madaukakin sarki kuma ya saukar muku wannan abin don ku damu sakamakon wannan damuwar. Shine fa asabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, domin kada ku yi bakin ciki bisa ga abin da ya same ku, ala ma fatakum kai bisa ga abin da ya kubuce muku, wala ma asabakum, sannan kuma kar ku bakin ciki kan abin da ya same ku. Wallahu khabirun bima ta'malun, Ubangiji ta'ala khabir ne, wato ainihin mai ba da labari ne bima ta'malun dangane da abin da kuke aikatawa. Wajen da kai la tahzanu, waɗansu malamai suka ce la ɗin nan wato sila ce, ai da kai tahzanu ala ma fatakum, wato don ku yi bakin ciki akan abin da ya kubuce muku na nasara. Har suka muku illar da suka yi muku. Amma kuma idan sun ce haka ne, to sai mu ce wala ma asabakum, to kuma ya za a ce da wannan ladin? Ko shakka babu ladin tana nan a babin ta.
Sai dai suka ce idan an ce likai la tahzanu don kar ku bakin ciki, to ai sai da kun bakin ciki, dan me za su dan kar ku bakin ciki? An gane ko? Dan kar ku bakin ciki. To amma suka ce wannan likai la din yana da alaka ne da walaqad afa ankum, hakika Allah ya muku afwa likai la tahzanu ala ma fata, dan kar ku yi ta bakin ciki, ga rashin afwa, ga kuma ku samu nasara ba a wajen yaki, sannan kuma gashi an ji muku rauni, ga Allah bai afwa muku sai ya afwa, to sai afuwar ta mantar da su raunukan da aka musu, afuwar ta mantar da su hasara da suke a wajen yaki. Ina fata mun fahimta. Ko shakka babu da kai ladin nan za ta fi alaka da wannan walaqad afa ankum. Wallahu khabirun bima ta'malun, Ubangiji mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Sai ce
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Ubangiji ce summa anzala alaikum min ba'd al-ghamm, sannan Ubangiji ya saukar muku min ba'd al-ghamm bayan damuwar da kuka samu kanku a ciki, sai ya saukar muku amanatan, aminci, wato tsoro ya kau daga cikin zukatanku, nu'asan har kuka rinka samun gengedi da barci. Ɗaya daga cikin sahabbai ke cewa na ɗauki makami na fa ga takobi na a gabana, amma saboda gengedi har take kwacewa a hannuna sai na sake ɗauko. Ma'ana ka san idan kana cikin jin tsoro ba ka iya barci. To amma saboda Ubangiji ta'ala ya kwantar da hankalinsu sai ya sa musu wannan nutsuwar da waɗansu ma har gingidi suke ya filin yaki fa. Anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, gingidin da ke lulluɓe wani sashi daga cikin ku, wa ta'ifatun amma waɗansu sashi kuma qad ahammatkum anfusuhum, su kan tasu ta ishe su, munafikai ke. Yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya, suna yi wa Allah zato ba zato na gaskiya ba, zato irin na mutanen jahiliya. Wato zaton Allah ba zai taimaki annabinsa ba, zaton Allah ba zai cikawa annabinsa alƙawalin da ya musu ba. Kaga wannan mummunan zato ne ga Allah. Yaquluna suna cewa hallana min al-amri min shay, shin muna da ta cewa ne cikin wannan lamari na yaki? Ma'ana ba mu da ta cewa a cikin lamarin wannan yaki ko a cikin lamarin nasara ko rashin ta. Kul ka ce da su innal amra kulluhu lillah, al'amari gaba ɗaya a hannun Allah yake, nasara ko rashin ta. Yukhfuna fi anfusihim, su munafikai suna boyewa a cikin zukatansu ma la yubduna lak, irin abin da ba sa bayyana maka su da harshe sai su faɗi daɗin magana amma a zuci ko mummuna. Yaquluna suna cewa law kana lana min al-amri shay'un ma kutunna hauna, wallahi inda al'amarin a hannun mu yake da mu zo nan an kashe mu ba, dan me za mu fito? Wato Mabiya Ubay bin Salul suna cewa to ai dama an ba da shawara a zauna a Madina kar a fito, dabarar yaƙi ka zauna a gari. Yanzu ga sun fito fili, inda an je wa shawara mu ai da ba a fito nan gurin ba. Ga sa haka waɗansu suke da sun ga cewa wani abu ya zama rashin nasara sai su ta kawo gurin haka haka haka. Sai Ubangiji ta'ala yake mayar musu da martani kace kul kace da su law kuntum fi buyutikum, ko da kun kasance a gidajenku a zaune, la bara zal ladina kutiba alaihim al-qatl ila madadihim. Wallahi da waɗanda aka rubuta za su mutu yau sai sun fito da kansu sun zo inda nan ne Allah ya kaddara za su faɗi su mutu. Waliyuta lillahu ma fi sudurikum, Ubangiji ya kaddara abin da ya faru ne dan ya jarraba abin da ke cikin zukatanku. Walima ma fi qulubikum, ya tace zuciyar, ya tabbatar da imani da ikhlasi a cikin ta sai da babu nifaqa, kamar da muka faɗa tamhis a jiya. Walima Allahu allazina amanu wa yamqul kafirin wallahu alimun bi zati sudur. Allah masani ne dangane da abin da ke cikin zukata. Ma'ana wannan natsuwa da Allah ya saukar musu sai suka tsaya suka jajirce, jarumin cikin sai suka dawo, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Hamza ibn Abdul Muttalib, irin su Abu Dujana al-Ansari, irin su wane ne jaruman suka fitowa. Manzo Allah kuma yana cikin su ana buga komai. Ya kalli Sa'ad ibn Abi Waqqas ce har bai su bi abi anta wa ummi. Sai ya murmushi ya ce duk duniya ba wanda annabi ya taɓa cewa mahaifa na zama fansar ka sai ni. Irin su Abdullah bin Waqqas. Murmushi ya kama shi ya rinka harbi gabas da yamma kudu da arewa. Sannan kuma ga su wato Talha bin Ubaidillah wanda gwanin harbi ne da ya ganka da masu sai je ka kawo Talha. Ma'ana waɗansu mazan sun ko kai na ba lalle ba ne in ka harba ka samu, shi in harba sai ya samu baya kai. Haka manzo Allah ya kasa ku a gurin yake, ya sa wannan yayi ne, ya sa wannan yayi nan. Su kuma suna cewa manzo Allah kar ka hau tudu su ganka, yana cewa ba komai. Cewa manzo Allah kai kwanto idan ka hau tudu su kanka za su harbe ka. Manzo Allah ku ba ruwan sa sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsayawar da annabi yayi da tsayawar da su Sa'ad bin Abi Waqqas suka yi, su Talha bin Ubaidillah, ita da sauran jarumai kwarin gwiwa suka tsaya. Mus'ab ibn Umair yana riƙe da tuta, aka kulle wannan hannun ya riƙe ta da wannan hannun, aka kulle sai ya saki ta da dungu. Bai bari ta fada. Da haka wanda daga cikin sahabbai ce ina jin da su ake da aka ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Har yayi shahada a wajen Hamza bin Abdul Muttalib, shi ma yayi shahada a wajen. Wane ne yayi shahada a wajen? Manyan manyan jarumai. Annabi sallallahu alaihi wasallam na tsaye, ana ta gwabzawa, ana ta gwabzawa. Sauran nan ne da Allah ya alƙawari cikin sa mulki bi bulbul da kafa sai aka sake jefa shi. Sai su Abu Sufyan sai ga yaki ya dawo sabo bayan mutanen mun da mun musu illa. Saboda haka sai aka tsaya aka ja tunga, waɗannan suka ware, waɗannan suka ware, ana kallon juna. Annabi ya ce kar wanda ya ja da baya, kuma yana tsaye. Su Abu Sufyan sai suka tsorata, sai suka kada raƙuman sai suka yi baya. Sai manzo Allah ya tura Ali bin Abi Talib ce je ka bi su gani, idan ka gansu akan dawaki raƙuma na gansu ko Madina za su je su karkashe matan mu da iyalan mu, sai mu kama hanyar Madina. Idan ka gansu akan raƙuma suna kowar dawaki to doguwar tafiya kenan, Makka za su gudu. Ali bin Abi Talib yana lekowa sai gansu akan raƙuma sun kama hanyar Makka. Bayan sun tafi sai dan ya sake masa wasan sun ce to wai ko me yasa ku dawo mana? Allah ya sake jefa tsoro ne ba su dawo inda kuma da ayoyin da za su yi. Nan gurin manzo Allah ya riƙa sa aka da ciro mutane ana binne su a yawa. Haka aka riƙa binne su ne ku binne su kar wanda za a yi wa wanka, kar wanda aka sa wa kafani, kowanne da yadda ya yi nan da jinin sa a jiki cewa za a tafi ran tashin kiyama a rihu rihul mis wa launu launu dam, launi kamar launin jini amma kuma yana kanshin turare. Haka aka riƙa binne su. Mus'ab ibn Umair wanda ya fi kowa gata a Makka cikin samarin Makka, amma ga shi za a binne shi ba komai a cikin sa sai wata riga guda ɗaya, idan an rufe kansa sai kafafun su bayyana, idan an ja ta rufe kafafun sai kan ya bayyana. Manzo Allah ce ku ja ku rufe kan kafafun kuma ku sa ciyawa ku rufe sa. Rijalun tarku ma ahadullah Allah fi innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jama'an, waɗanda suka gudu cikin ku yayin da jama'u guda biyu suka haɗu, inna masazallahu shaytan, shaytan ne so ya zama da su bi ba'd ma kasabu, saboda wani laifin da suka yi na sabawa Allah. Wa laqad afa Allahu an ba komai, Allah ya yi musu afwa. Wato wannan ayoyi na nuna matsayin sahabbai a wajen Allah. Sai a faɗi laifin sai kuma a ce an yafi, sai a faɗi laifin sai a ce an yafi. Masu aƙidar shi'a kuma abin da ba sa so A faɗi laifin sahabi sai a yi shiru, sai su damu zaman ɗakin sahabi ko kushe shi. To amma sai Allah ce wala qad afa Allahu anhu, Allah ya musu afwa, inna Allah ghafurun halim. Lalle Allah mai gafara ne sannan mai juriya ne. Darasi akan yaƙin Uhud yana da yawa. Ayoyin gaba wanda za mu karanta insha Allah za su ƙara fayyace mana shi. Sai mu dakata a nan, abin da muka faɗa don daidai Allah su ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.